Sunana Sa'idu Bello. Ni ina da shagon POS, which means a point of sale, inda kwastomomi suke zuwa wanda muke ba su financial services kamar irin su ɗaukar kuɗi ko za su aje ko suna son airtime, recharge card, har ma da buɗe account muna yi, kuma da payment na bills irin su DSTV, Star Times da NEPA bills. Daga ₦1 har zuwa 9,900 za a ɗauki ₦100 from the customer charges ɗin, and from that muna sharing 50-50 da banki. Banki ba za ta baka komai ba, kuma secondly kai za ka yi sourcing kuɗinka. To most of the agents da yanzu matsalolin da ake samu rashin kuɗin ne. To mostly sometimes contribution from family and friends ake dan samun kuɗin a dan starting business ɗin. Tun da na soma wannan abun yanzu ina ga ya kai shekaru 3. As a result of encouragement nake ma abokanai na, ina ga na samu friends da sun kai 10 sun shiga business ɗin, kuma alhamdulillah ana samun alheri sosai. No, ba wanda zai shiga ya ce ya regret. Kalubalen dai mostly is harka na security, harka na sometimes network na bankunan. Most of the times tunda akwai interswitch da ke intermediary nasu ake dan samun matsaloli. Ne za a yi debiting customer, kuɗin bai zo gwajin ka ba, an cire a gwajin customer, customer zai je banki a ya cika form ya ɗauki maybe 2 weeks, customer zai dinga zuwa gwajin ka a ce maka a kuɗin yana hannunka, ana dan wani jayayya jayayya haka.